الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 29 kenan ga watan Zulqa'ada. Ko da ke an ga wata ne a tun da Saudiya sun sanar da cewa za a yi Arfa ranar Juma'a mai zuwa, Allah ya kai. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin wannan wata da muka shiga, watan Zulhijja. Kuma a wannan masallaci mai albarka da ake ma'inkiya masallacin Alhaji Kawundo da kuma Alhaji Manga, Allah ya musu rahama, wanda suka sake tajdidin masallacin nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma wannan karatu da muke yana gudana ne a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar marigayi a Sheikh Ismail Idris, a nan anguwar Tudun Wada Yamma. Muna roƙon Allah ya ba mu dace, ya ɗora mu a kan yin daidai. Ƙauran shugabanninmu a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da sauran masu taimaka masa a dukkan matakai, Allah ya wuce musu gaba, mu da su Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Ina da tunatarwa guda ɗaya. An saba yin wannan rigima duk lokacin da aka samu irin wannan rigimar kuwa ita ce, idan aka samu wata rana irin Juma'a ko Asabar ta zo, sai wani azumi a shari'ance ya zo, za ka ga maganganu akan mambari daban-daban da masallatai daban-daban da gidajen rediyo yana sabawa kan cewa za a yi wannan azumin ko ba za a yi ba. Yanzu ma har an fara, don ko zuwa nan sai da wani yamin wannan magana. Ma'ana da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ku yi azumi ranar Juma'a, ma'ana kada ku keɓance ranar Juma'a ita kaɗai da azumi, ma'ana sai dai ka yi Alhamis, ka yi kuma Juma'a, kuma kada ya zama ƙiyamun lailin ka iya ranar Juma'a ne kaɗai. Wannan hadisi ingantacce ne, amma bai shafi abu guda biyu ba. Abu na farko da bai shafa ba shine bai shafi wanda yana azumi yau gobe ya sauke ba. Kun gane ko? Idan man kana azuminka yau ka sha, gobe ka sauke, a gobe ka yi azumi, ko ka yi azumin kwana 2 ka sha kwana 1, ko ka yi azumin kwana 1 ka sha kwana 2, sai ya dace da ranar Juma'a, to yi abunka kai. Kun ji ɗaya? Na biyu shine duk wani azumi da shi aridi ne, ma'ana azumin Arfa ne, azumin Tasu'a ne, azumin Ashura ne, salasatu ayyam ne fi kulli shaharin, duk abin da yake aridi ne, to in ya bijiro shi ma kai tsaye kai azumin ka, ba wani damuwa a ciki. Amma haka kawai ne ana zaune zaman lafiya sai ka dinga ware Juma'a ita kadai da yin azumi, ko qiyamul laili Juma'a ita kadai, shine abin da shari'a ta hana. Da haka kar ka saurari wata magana da za a ce ma ba za a yi azumin ranar Arfa ba saboda zai zo ran Juma'a. Idan kai wannan azumin, an gafarta maka zunubin shekara 2, shekaran da za ta zo wanda baka shiga ba ma, wacce ka wuce ma an yafe ma. To kaga in ba tsotsaye ba, ai bai kamata mutum yi wasa bai wannan azumin ba. Matar kamata yi, ƴaƴanka ma ƙanana, duk wanda zai iya yin azumin nan ka sa su su yi azumi. Sahabbai suna sa har ƴaƴansu ƙanana ƙwarai, ƙananan na sosai, su yi azumi irin na Arfa, irin na Tasu'a, irin na Ashura. Suka ce idan yaran suka ji yunwa suka motsa, sai mu ba su yar bebi. A nan ne ya halatta a riƙe yar bebi da irin wannan dalilin. In yaro ya ɗan ji abin, sai a tura masa abin wasa, sai ka kunna masa katun TV yana ɗan kallo, sai a sake jan wasu awoyi har ya kai wannan azumin, in ba zai galabaita ba. Mun gane wannan, jama'a? Saboda in yi wannan azumin still dai ladan naka ne. Duk ɗanka da bai balaga ba ya yi sallah, ya yi azumi, ka ba shi taimako ya bayar, duk ladan naka ne. Ka ga riba biyu kake samu. Allah ya taimake mu. To sai mu dawo nan. Muna nan a wannan babi dai na farko, inda mun tsaya akan faɗin Allah maɗaukacin sarki: qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha Wallahu ganiyyun halim. Ma'ana qaulun ma'rufun, magana mai kyau, magana mai daɗi, magana marar hauragiya. Me ake nufi da wannan? Idan an zo neman taimako wurinka, daga kai sai waɗanda suka zo neman taimako, ko mutum ya kawo kansa neman taimako sai ya zama babu, to qaulun ma'rufun, gaya masa magana mai kyau. Wane, yau ɗin nan ka same ni ma yanayi, ba a yi albashi ba, da an yi albashi da na baka, don Allah ka yi haƙuri, in Allah da wani lokacin an samu za ka samu. Qaulun ma'rufun kenan. Masu neman taimako ne, za a gina masallaci, makaranta, za a yi lancin, za a sayi mota. Eh, kun san dai alhamdulillahi ala hayyi halin ana yi gwargwadon hali. To yanzu abubuwa, yanzu ga yanda kasuwa take, ga yanzu ko ana bi na bashi, ko baka faɗi haka ba ma, kaza kaza, in Allah ya yarda wannan abun da aka sa a gaba muna fatan Allah Ubangiji ya sa a cimma nasara, kuma ina gani ma in Allah ya yarda ne nan gaba in na samu buɗe ni ma zan sa jari na. Qaulun ma'rufun. Kuma mun gane wannan. Allah ya ce wa maghfiratun, da gafara. Wani zai ta mamakin ya aka yi aka kawo qaulun ma'rufun sai aka ce wa maghfira. Abin da ake nufi da a nan wa maghfira, akwai mai in ya zo wajenka ka taimake shi yana da naci. Da Allah allaji, Allah wani, da Allah ka dan taimaka mun mana. Ce to yanzu da Allah ka dan mun haƙuri zuwa kwana 2. Kwana biyun na cika sai ka ga wayarsa. Ina tini ne bayanin taimakon da kace zaka mun. Da Allah dan saurare ne, ina cikin wani shagali. Bayan awa ɗaya sake danna ma kira batun taimakon nan, kaga kamar yana bin ka bashi kenan. To sai Allah ya ce wa maghfiratun, ka yafe mar duk da naciyan, kar ka ga mar bakar magana. Shine ma'anan wa maghfiratun. Ina fata jama'a mun gane. Duk yanda za a yi wanda ya zo wajen neman taimako, duk maganan da ya faɗa, duk naciyar da ya, la'alla masu neman taimako ne, da Allah bayanin mun zo ne, bayanin za a sai kafet a masallaci, za a gyara kaza, za a gyara kaza. Eh, insha Allah dai ina ganin da sati dai a juya a tuntube ni. Ya ka dawo aka sake tuntubanka, suka sake tuntubanka, suka sake tuntubanka. To wa magfiratun, kada ranka ya tunzura ce ni kan bashi ake bi na ne mala ka ji ka fa. A Allah ya ce wa magfiratun, ka yafe. Wa'annan abu guda biyu khairun min sadaqatin yatba'uha adha, yafi akan wanda ya ɗauka ya bayar. Gafara da Allah in banza, kullun sai ka zo ka damu mutum. Wanda ya faɗi magana mai kyau aka nace bai bayar ba kuma bai yi zagi ba, to wallahi a wurin Allah ya fi wanda ya bayar ya faɗi bakar magana. Kun gane ko? Da akwai masu bayarwa su faɗi magana bakar magana. Wani ma he buga ma ₦1000 a ƙirjinka, je ka maye, wa ka zai faɗa ma fa. To ina ladan wani? To gwanda ya faɗi magana mai kyau bai bayar ba ya fi masa alkhairi. Wanda yatba'uha adha, da mutum ya biyo da cutarwa. Wallahu ganiyun halim, Allah madaukakin sarki mawadaci ne ga duk wanda ya ki ba da taimako ko ya ki taimaka waɗanda suka buƙaci a taimaka musu. Halimun kuma Allah yana da haƙuri akan masu ɗacin rai. Da ba dan haka ba in suka faɗa to shi ma Allah sai ya ki yafe musu. Tunda ya ce wa magfiratun, to su ma in sun yi magfira shi ma halimun ne, sai ya yafe musu abin da suka yi. Amma mun gane wannan ko? Da faɗin Allah maɗaukacin sarki, ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ɓata sadakokinku da gori. Tun ka taɓa masa abu ka goranta mar, ba nan nake kiranka matarka ta yi yaji, ba ni na turo ma shi ake turo ma abinci daga gida, ke tura ma abinci daga gidana ba, ba ni na baka kaza ba, ba ni na ma kaza ba. Ranan muna tafiya mashin ɗinka ta gyara ta ɓaci, ba ni na biya kuɗin gyara ba, ba tare muka taro da auren farinka ka rasa inda za ka yi, mu ne muna ɗaukan bulok muka gina ma ba. Jama'a, duk wannan abin da ya kamata a sake dawo da shi ne. Allah ya ce la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha. Ya nuna in ka kuskura kai sadaka ka biyar da gori, baka da wannan lada. Shi yasa a nan mata suka fi faɗuwa a wannan layi. Mata ba wanda ya kai su yin gori. Isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana ka tokan akan su, he da ya faɗi irin kalan da za azabar da za a yi wa mace mai gori. Miji ne fa, in gorin za a yi, in miji ya fara yin gori sai a kwana nasa abin gorin bai kare ba. Amma ita nata a cikin cefane ne gorin, ko ba ne yake karewa ba? A zanin da kace zaka mun a suna ne, a nan gorin yake karewa. Ai da na sayi zanin ma na ce kai ka siya mun, na rufa ma asiri a gaban yan uwana, kika rufa wa kanki asiri dai da kika daura. Ko ba ka ba jama'a?
To idan wannan in kika yi gori, to ba ki da lada a gun Allah. Shi ma namiji in yayi gori ba shi da lada a gun Allah. Idan aka samu wannan banda yake bata sadaka sabil manni wal adha, da cutarwa, ya zama kallabi yunfiqu malahu ri'a an-nas, kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa dan ganin idon mutane. Akwai wanda in akwai mutane zai bayar, in babu mutane ba zai bayar ba. Wani ya ganka cikin jama'a, ce wani jimana, sai felle su tukunna, sai ya miƙa ma, sai ya miƙa wannan, sai ya miƙa wannan. In dan a gani yayi ya gama faɗuwa, da tsire ya je ya ci da ya fi mar alheri, ya ɓata kansa lokaci a banza a wofi. Ko kuma a'a, akwai wanda in za a yi magana, wane ya taimaka, wane ya taimaka, zai bayar, amma in shiru ne kawai to ba zai bayar ba. To kaga alkalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas. Ana so wata ranka bayar a fili, wata ranka bayar a ɓoye, musamman in taimako na gudunmuwa na addini ne. Me yasa bayarwa a filin nan zai shajja a waɗanda suke da shi ba sa bayarwa? Amma in sadaka ne kai da makwabcinka, kai da abokinka, kai da ɗan uwanka, ba karantarwa ake so a wannan sadaka ba, to a ɓoye. Mun gane? Duk sadakar da akwai karantarwa a cikinta, to ka yi a fili don a karantu. Duk sadakar da ba karantarwa ake so a yi a cikinta ba, to ka yi ta a ɓoye, ba wanda ya sani daga kai sai shi. Mun gane wannan jama'a? Fa masaluhu wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, mai irin wannan baya imani da Allah, baya imani da ranar tashin alkiyama, da yana yi da bai haka ba. Fa masaluhu kama masali safwanin alaihi turab. Allah ya ce mai irin wannan ba da taimako ya biyo da cutarwa da gori, ko mai ba da kyauta ya biyo da cutarwa da gori, kaman wani waton fanfalaken dutse ne da aka zuba kasa. Ka samu irin dutse konkere kato, sai aka zuba yashi. Bayan an zuba yashi, fa asabahu wabilun, sai mamakon ruwan sama yadda ke wannan dutse, fatarakahu salda, sai ya bar shi empty, ba komai a kai. Idan ka sa yashi akan dutse aka yi mamakon ruwa, in ka za ka samu ba komai, kaman a yi fulo ne a sa yashi sai zo ya wanke shi. To misalin aikin da ya yi yanzu ba yi da komai, ya zama zero yake da shi. Babu kuɗi, la mala wala ajara, babu kuɗi, ba lada. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, kuma ba su da iko akan komai cikin abin da suka aikata. Kamar yadda muka faɗa, a idan kalman kasaba ta zo a cikin Alkur'ani, idan ita kaɗai ce, to tana iya ɗaukan aikin alheri, tana iya ɗaukan aikin sharri. Amma idan suka haɗu a wuri guda, aka samu kasaba da iktasaba, to ɗaya na alheri ne, ɗaya na sharri ne. Kun gane ko? Ula'ika lahum nasibun mimma kasabu, ana magana ne ga waɗanda suke roƙon Allah duniya da lahira. Kaga wannan la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, kaga waɗanda ba mutanen kirki ba ne, duk an kira su da kasabu. Kaga walladina kasabu sayyi'ati jazaa'u sayyi'atin, kaga kasabu sayyi'at, amma in sun haɗu a wuri guda, to ɗaya na alheri ne, ɗaya na sharri. Kamar yadda Allah ya ce menene, alaiha ma kasabat, laha ma kasabat, ya ce wa alaiha maktasabat. Alaiha ma kasabat na alheri kenan, wa alaiha maktasabat na sharri kenan. In sun haɗu a wuri guda ɗaya, to wannan yana ɗaukan alheri, wannan na sharri. Mun gane ko? Wallahu la yahdi alqawmal kafirin. Sai Allah ya ce baya shiryar da mutane kafirai. Ka duba, a maganan taimako ne, amma sai Allah ya zafafa magana a ƙarshe, ce baya shiryar da kafirai. Waton wani zai ce kafirai nawa kuma Allah ya shiryar ko? Ma'ana wallahu la yahdi alqawmal kafirina, Allah baya shiryar da mutanen da ya kaddara musu za su mutu akan kafirci, da haka ake fassarawa. Amma ba haka ba, ai kafiri an samu wanda ya shiryu. Wallahu la yahdil qawmal zalimin, azzalimai nawa suka shiryu? Wallahu la yahdil qawmal fasiqin, fasiqai nawa suka shiryu? A'a, Allah baya shiryar da fasikin da ya kaddara masa zai mutu akan fasikanci. Allah baya shiryar da azzalimin da ya kaddara masa zai mutu akan zalunci. Allah baya shiryar da kafirin da ya kaddara masa zai mutu akan kafirci. Idan mutum ya fassara a wancan, to ran da wani kafiri ya musulunta sai a ce masa ya za ka yi da wannan aya? Mun gane jama'a? Da faɗin Allah wa masalul ladina yunfiquna amwalahum ibtiga'a mardatillah, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu dan neman yardan Allah shi kaɗai, wa tasbitan min anfusihim, ana fassarawa da abu guda biyu. Na farko, wa tasbitan min anfusihim, da tabbatarwa a ransu cewa za su samu lada.
Abu na biyu, wa tasbitan min anfusihim, da tabbatar da digadigansu da yin wannan sadaka. Ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Duk ana fassarawa. Ma'ana ko dai sun yi din sun yadda cewa Allah zai ba su lada. Lokacin da ka ba da sadaka, ka yadda da gaske zaka samu lada. Mun sha faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi magana har cikin gidanka fa. Idan ka yi cefa ne, ka sayo kayan miya, ka sayo shinkafa, ka sayo masara, ka sayo gari, ka sayo waye, ka zo ka miƙa cefa ne, sai ka ce kuma sadaka. Ba sai ka fito ma ka faɗa ba, a zuciyarka sadaka. To ka sauke wajibi, kuma Allah ya baka ladan sadaka, kuma kai ma fa da kai za a ci abincin. Amma in kai yo cefa ne, ka zo ka miƙa a gida ka tafi, baka yi niyyar ladan sadaka ba, to ka samu ɓangare guda ɗaya, ka sauke wajibi, amma baka da ladan sadaka. Da haka duk da magidanci ya gane, kullum sai ya yi sadaka. Abincin rana sadaka. Mutum nawa ka ciyar a gidanka? Wani yana ci da mutum 10. Kullum ka yi wa mutum 10 sadaka, ladan kaɗan ne? In Allah ya ga dama, da ciyar da gidanka kaɗai zai gafarta ma. To Allah ya ba mu ikon gane wannan. Wa tathbitan min anfusihim kama sali jannatin, kamar wata gona ne, bi rabwatin, akan wani tudu, asabaha wabilun, sai mamakon ruwa ya same ta, fa'atat ukulaha dhifain, sai ta zo da riɓin abin da ta saba kawowa a gonar. Ka saba in kai noma kana samun buhu 10, da aka yi mamakon ruwan sama wannan sai ka samu buhu 20. Kaga ta kawo riɓi. To sai Allah ya buga misali da wannan gona. Amma fa in lam yusibha wabilun, idan kuma da kaddarawa za a ce shekaran ba a yi ruwa da yawa ba, fatal, za ta kawo yanda ta saba kawowa daidai misali na shekara guda, watan za ta zo da buhu 10. Ko ta ina dai ba faɗuwa. Ma'ana daman 10 ka saba samu, da aka yi ruwa sosai abubuwa suka ma kyau ka samu 20. Sai wannan shekaran ko aka ta samun yayyafi yayyafi, fari fari, duk da haka kai baka zan kaje irin waɗanda suke gona, mutum ya shuka hantsi guda ya zo sai mamarsa ta cika masa ya sai da kwanon wake guda ba. Kaga sai ya zama Allah ya fidda kai daga cikin irin wannan. Ana samun irin wannan. Na san wani hantsi guda ya shuka, amma sai da mamarsa ta cika masa ya sai da kwano guda. To kaga wannan damuwa ta faru. Allah ya sauwaƙe. Ya yi daidai da wancan mai gonar kenan. Ka je gona, karkana yi wa gona alfahari. An gane ko? Shi sa tun daga wurin shuka, a fara'aitun ma taharusu a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Duk wanda ya kuskure ya shiga gonansa ya alfahari, sai Allah ya jarrabe shi. Ba mu karanta a Suratul Kahfi ba kissan abokai guda biyu? Dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma azunnu an tabida hadhihi abada wa ma azunnu as-sa'ata qa'ima wa la in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Yana dan uwansa alfahari, na fi ka kuɗi, na fi ka yaya, ga gona, kai ni in an je lahiran ma ina gaba. Allah ya ce ni za ka yi wannan garaje? Da ya shiga gona sai Allah ya raga-raga da gonan. Allah ya ce fa asbaha yukallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Sai gashi ya shiga gona yana haka, ya sa kaza, ya ɓadda taki, ya yi kaza, gona ta zama tarihi. Allah bai ba mu labarin ashabul janna ba? Inna balawnahum kama balawna ashabal janna id aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Su ma a ƙarshe me? Qalu ya wailana inna kunna zalimin. Kada wani mai gona ya alfahari. To shi wannan da ya ga gona ta yi, to matarsa an gama, talauci ya kare, amfani zai dawo, zan sayi bajaj, zan sayi nafe, zan saya miki deep freezer, zan saya miki keken dinki, zan yi waye, zan yi waye, ko insha Allahu babu. Mai ba da gonan kuma mai tsirarwa, mai yin amfani, mai yin tsabar yana kallonsa. Aka gama komi, ƙarshe da shi da amfanin gonansa suka dawo akan acaba. Ina gona? Ina deep freezer? Kana bayan acaba, kayan gonanka na kan tanki. Kaga ai lamari ya ɓaci ai. Allah Ubangiji ya kiyaye. Wallahu bima ta'maluna basir. Duk abin da kuke aikatawa Allah yana gani. Da faɗin Allah, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Suna ciyar da abinci akan suna so su ma. Wa suke bawa? Suna bawa miskini. Ana cewa miskini ne ai sakin ne, ba na ta nunu sakina ba da suke daure. To shi ma miskin daurarre ne. Gareji babu, aikin gwamnati babu, taki ya hana shi je yi noma, kasuwa babu, ba ya zama sakin ma? Za ka ce miskin.
To suna bawa miskini, wa yatiman, da maraya, wa asiran, da wanda aka kama shi yana daure, ma'ana kamar fursunan yaki, da waɗanda suke cikin wani damuwa ko kunci, ko waɗanda suke gidan yari. Ku ji, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi. Kada mutum ya bada abinci lokacin da baya so. Ina almajiri eh kaga abin da baka da bukata, su ma har suka gane ko sauran yara ne. Ko ba haka suke faɗa ba? Sai su ce ko sauran yara su ma. To ba a ko sauran yara, a ana so ka ba da ce ma cikin abun da kake so. An gane ko? Wajen sadaka, wajen waye, duka ana so in ka tashi ka ba da cikin wanda kake so. Allah ya yi gargadi akan masu irin bada abubuwan da su ma ba sa so. Wala tayammamul khabitha tunfiquna minhu wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fi. Kada mutum ya dinga bayarwa cikin abun da baya so, a ka bayar cikin abun da kake so. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. In suka ba zai ta mun baku don Allah ne, ba ma bukatan godiya, ba ma bukatan komi. Ce ni na aikawa ne masara kwano 10, amma ya zo ya kwankwasa mun yayi godiya bai yi ba. A godiyan kake nema ko lada? Zabi ɗaya. Ba fa an ce shi kuma wanda aka bashi kar ya gode ba. Ko zakka aka baka, kaga ta wajibi ne, kai addu'a, Allahumma ja'alha magnaman wala taj'alha magrama. Duk wanda ya baka zakka, haka manzon Allah yake, Allahumma ja'alha magnaman, Allah ka sanya wannan zakka da aka bata zama ganima, ƙarin dukiya, amma wala taj'alha magraman, kar ka mai da ita kazanta zan kaman tara. Ko kuma annabi ya addu'a, Allahumma salli ala ali fulanin, ya Allah gidan suwa ne, Allah ka musu albarka, Allah ka ɗaukaka gidan wayanda suka zo suka bada zakka. Ashe kai an baka kayi, shi kuma kar in ba a yi ba ya ce baɗi baka ciki. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawqahum Allahu sharra dhalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa surura. Suna cewa muna ciyarwa ne fi sabila saboda muna jin tsoro daga ubangijinmu wani ya rana mai cike da gimtsewa mai tsanani. Wadda ranan da kowa in ka gan shi ransa a bace, ba wanda ya isa yana dariya a ranar tashin alkiyama, kowa. Wa khashatil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Sauti ma ya gimtse, ba abin da zaka na ji sai dai tafiyan kafa, shab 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 shab, ba wanda ya isa ya wani magana. Kaga rana babba ce. To suna jin tsoron wannan yini. Da suka ji tsoro, fa waqahumullahu sharra dhalika al-yawm, duk sharrin da ke wannan yini Allah ya tsare su, Allah ya hada su da nadratan wa surura, haske na fiska da farin ciki. Allah ka mana wannan baiwa. Hadisi na farko shine hadisin Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma. قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Abdullahi dan Umar yace ni na ji manzon Allah yana cewa. Daman hadisi ko dai na ji ne, ko ba haka ba? Akwai hadisi musalsali. Musalsali shine wanda ka kawo shi kuma hadda sifa. Ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaf'alu kaza, misali, wa huwa akidun bi lihiyatihi. Mai kawo hadisi, na ga manzon Allah yana cewa kaza, yana riƙe da gemunsa. To shi ma da zai kawon, shi ma sai da ya riƙe gemu. Kai ma da ya faɗa makan, kai ma da zaka yi wani, kai ma sai da ka riƙe gemu. Idan aka samu wani ya saki gemunsa, to akwai wani magana kuma kenan. Amma mun gane? To hadisi ko dai ya zama takrir ne, an yi abu a gaban manzon Allah ya yi shiru, ta wannan sunna ce. Ko manzon Allah ya ce a yi, mun gane, ko kuma ya aikata. Daga manzon Allah ya aikata abu kawai sunna ne, sai dai in kususiyya ce. Idan ba kususiyya bane, shi kaɗai ta shafa, to kawai ci gaba da yi kai ma. Ko ya ce a yi, amma mun gane wannan, ko kuma wani ya zo ya aikata a gabansa ko ya kula, kawai ku ci gaba da aikata. Don inda laifi ne, manzon Allah bai yi shiru, sai ya ce kar a yi. In talaka salasatu nafarin mimman kana qablakum, yace wasu mutane guda uku waɗanda suke kafin ku sun kama hanyar tafiya. Ana cewa nafar daga mutum uku zuwa 10 ko zuwa 9 su ne nafar. Hatta awahumul mabit, Har lokacin da kwanciya kwana dare ya musu. Wata mutum uku suna tafiya, wanda dama a shari'a mahayi matafiyi guda ɗaya shaidan ne, matafiyi guda biyu shaidanu ne, matafiyi guda uku ne. Ba a so mutum ɗaya ya yi tafiya ko mutum biyu su kai uku, kuma suna kaiwa ukun nan to a ce wani kai ne shugaba, in ya ce a yi a yi, in ya ce kar a yi kar a yi, saboda musulunci ba abun wasa ba ne. To suna tafiya dare ya yi za a kwana. To da kwana ya kama su ila garin zuwa ga wani kogo na dutse, fadakaluhu sai suka shiga. Suna shiga fanhadarat sakratun min aljabal fasaddat alaihimul ghar. Da wani katon fanfalaken dutse gir ya faɗo sai ya rufe bakin ƙofar da suka shiga, wanda in za a shekara 1000 ta bahaushe suna tura dutsen nan ba su isa su ture shi ba, sai dai su mutu a ciki. Ba wanda ya san suna ciki kuma ba za su iya ture shi ba. Jama'a aiki bai samu mutanen nan ba. To in mu ne wani kawai zai koma ya fara kuka ne, kukan zai kori dutsen ne? Wasu suka hau roka suka tafi Mambila, ba zan faɗi suwaye ba ne. Na tafiya roka ta fara yin baya, sai suka fara kabbara, Allahu akbar. Roka dai bata daina yin baya ba, sai suka canja subhanallah. Roka dai tana yin baya, ce wayyo uwata. Ce to ai gwanda wancan da kuke faɗa yanzu wayyo uwata ka zai sa roka ta tsaya ne? Ita za ta tsaya ba. Mun gane ko? To su yanzu ai jarrabawa ta faru, dutse ya rufe ba za a fita ba. Faqalu innahu la yunajjikum ko la yunjikum min hadhihi as-sakhra illa an tad'u Allah ko illa an tad'u Allah bi salihi a'malikum. Sai wani ya ce wane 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 ka gan mun nan to za mu mutu ana, amma ina ba mu shawari da ni da kai da wancan, ba abin da zai kuɓutar da mu daga wannan dutse da ta rufe mu a cikin wannan katon dutse, sai dai mu roƙi Allah da ayyukan da muka san mun yi da ikhlasi tsakaninmu da Allah. Dutse bai fi ƙarfin Allah ba, dutse bawan Allah, mu ma bayin Allah, to mu roƙi Allah. Faqala rajulun minhum, sai ɗaya ya ce kowa ya da wannan shine kawai mafita, ihu ba zai yi ba, turawa ba zai yi ba, kuka ba zai yi ba, amma roƙon Allah zai yi. Sai ɗayan su ya ce Allahumma kana li abawani shaykhani kabirani, ya Allah ka sani ina da uwa da uba dattawa masu yawan shekaru, Allah ka san wannan, in wannan da wannan ba sani ba Allah ka sani. Wa kuntu la ughbiqu alaihima ahlan wala mala, ya Allah ka sani nonon da nake tatsowa da yamma in na gama kiwon awaki in kawo musu abincin dare, bana gabatar da ba da wannan nonon a sha wa iyalina, ma'ana matansa da 'ya'yansa, wala mala, hakan nan dukiyana, ma'ana bayinsa da wasunsu. Ya Allah ka san ina da 'ya'ya, ina da mata, ina da bayi, ina tatso nono da yamma in kawo. Allah ka san in na kawo babana da mamana su nake fara bawa kafin in dawo kan iyalina, kafin in dawo kan dukiyana. Allah ka san wannan. Fana'a bi talabu shajarin yauma, ya Allah ka sani wata rana neman ganyayyakin da awakina za su ci ya jani na yi nisa. Ka san mai kiwo yana ɗan kiwo, yana ɗan kiwo, sai ya nisa, wani ma har ya ɓata a jejin bai ankara ba. To ya Allah ka san wannan abun kiwo, in ga abun kiwo can ciyawa yana jana, ya Allah har na yi nisan gaske, falam ko urah alaihima hatta nama, ban samu na dawo ba har babana da mamata dattawan nan suka yi bacci. Ya Allah ka san an yi haka, wannan ba sani ba, wannan bai sani, amma ni na san an yi haka. Allah kai kafi ni sanin an yi haka. Fa halabtu lahuma gabuqahuma, ya Allah na zo na tatsa musu nononsu na yammaci da na saba kawowa. Fa wajadtuhuma na'imaini, ya Allah ina zuwa na same su suna ta bacci.
Fakarihtu an ughbika qablahuma ahlan wala aw mala. Ya Allah, ka san a zuciyata naki ga matana a farke, ga ‘'ya'yana hadda ƙanana a farke, amma na ƙina saba al'adata wajen gabatar da iyayena, na ƙina ba wa iyalaina, na ƙina ba wa bayina wannan nono, na riƙe shi. Falabistu, na zauna a haka, ko na tsaya a haka, ko na wanzu a haka. Walqadahu ala yadayya, ya Allah, walqadahu ala yadi, wannan kofin nono ko kwanon nono ko ƙwaryar nono yana hannuna, babana na bacci, mamana na bacci, bana so in farkar da su. Ga matana, ga 'ya'yana ƙanana suna so in ba su, na tsaya, wa'annan na kallo na, wa'annan na bacci, ni kuma ina riƙe da shi, ni ma ban sha ba. An taziru istiqazahuma, ina jira sai sun farka da kansu. Ya Allah, ka san ba su farka ba, hatta bari alfajar, ya Allah, sai da asubahi ta yi. Tun da yamma yana tsaye, yaransa ƙanana suna kuka, baba muna jin yunwa. Matarsa tana cewa a bayar ga bayi, ya ce ba zai iya tada iyayensa ba, ko ba zai ba wani kafin su ba. Shi bai yi bacci ba, 'ya'yan ba su yi bacci ba, wa'annan suna bacci har gari ya waye. Zada ba'dur ruwat, wasu masu ruwaya sun ƙara, wasibiyatu, 'ya'yana ƙanana, yataghadawna inda qadami. Ya Allah, ka sani suna ta wayyo Allah cikin mu yunwa yunwa, a jikin kafofina suna riƙe diddige na. Yaro ya zo jinjiri ƙarami yana riƙe da kafar ka yana cewa baban yunwa, yana kuka. Jama'a, ya kai a tausaya mar ko bai kai ba? To yaron saboda yunwa bai yi bacci ba, baban bai yi bacci ba, ga iyayen suna bacci, ya ce sai sun fara sha kafin kowa ya sha. To ka tada su, ya ce ban isa in tada iyayena suna bacci ba. Fastai kaza, ya Allah, da safiya ta suka farka, fashariba gabuqahuma, na ba su nonon su suka sha. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtiga wajhika, ya Allah, in ka san dan kai na yi wannan abun, fa farrij anna ma nahnu fihi, Allah ka kawar mana da dutsen nan, watan ka kawar mana min hadhihi sakra, daga wannan dutse. Yana daga hannu, yana sauke hannu, fanfajarat shay'an, sai dutse ya dan matsa kadan, la yastati'una al-khuruj, amma ba za su iya fita ba, amma suna ganin haske. Ya nuna wannan tsakaninsa da Allah yake kenan. Ya kake da iyayenka? Ko kana watsa musu ruwa ne in zaka fita sallan asuba ba su tashi ba? Ko kana musu tsawa ne? Ko kana cewa ba zan yin ba ne? Ko ya zo yana jin yunwa ka ce wannan abinci na wani, ni ma zana daga aiki ban ci ba? To ka ji dai wannan abin da yi dutsi, sai Allah ya ce dutsi matsani na halice ka, sai dutsi ya maza. Ɗaya kenan. Qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, ya annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wa qala al-akhar, to yanzu na biyu ya shigo, wancan an gama da shi, shi kan ya nuna nashi don Allah yi. Allahumma kanat li ibnatu ammin, ya Allah ka san ina da ‘yar bafana, kanat ahabban nasi ilayya wa ahabbun nasi ilayya, ya Allah duk duniya a mutane ba wanda nake so fiye da ita. Fa aradtuha ala nafsiha, sai na lallaba na ce ta bani kanta, wato yana so zai fasikanci da ita. Wamtana'at minni, tace a'a Allah ya haramta. Hatta alammat biha sanatun min as-sinina, ya Allah sai da damuwa da kunci ya kama ta, shine sanatun min as-sinina. Ta ana cewa sanatu ta shekaran da aka yi fari, ma'ana ita kuma kuncin rayuwa ya kama ta, ba abinci, ba hanyar samu, ta shiga kunci, ta rasa inda za ta yi, ta nemi taimako ta rasa. Sai ta tuna na taɓa cewa ta bani kanta, faja'atni, sai gashi ta zo mun. Fa'a'taituha 20 wa mi'ata dinarin, sai na bata dinari 120. Yanzu dinari irin na Kuwait a kuɗin Najeriya naira 1357, dinari ɗaya na Kuwait A naira Najeriya 1357. Hasan naira Najeriya sai a hankali. Allah ya kiyaye. Ya ɗauki wannan kuɗi ya bata, ala an tukalliya baini wa baina nafsiha, akan abin da nake so shine ya zama daga ni sai ita a wani gefe. Kai, fa fa'ala, sai ta ce ta yadda. To bayan da za ta yi a shari'a fa wannan baya halatta, amma yanzu ana so a kawo maka abin da ya faru ne. Ba wani matsuwar da zai nuna cewa wata ce ta ba da kanta, duk da cewa an fahimci kusan duk abin da yake janyo wasu suke lalacewa harkan tattalin arziki ne. Hisa duk ƙasar da ta shiga talauci, to kowane masifa za ta iya shiga. Kun gane ko? Shi yasa akwai ƙasashen da suke manna wa mutanensu talaucin da gangan, sai su ɓaro wasu abubuwa a yi raga da tattalin arziki, abubuwa su zo su dame, ya zama abin da zaka ci ma yana nema fi ƙarfinka. Ana samun duk irin waɗannan abubuwa. To babu masifar da ta kai wannan. Domin wannan mata ai yanzu in kun lura buƙatuwa ne na damuwa ya kawo ta, ba dan tana son abun ba. An sha samun karuwai ce kawai su sun rasa yadda za su yi, ba su da abincin da za su yi, ba su da kaza, ba su da kaza, ba masu ɗaukar nauyinsu, sai je su kama abin da ba shi ba ne. Allah Ubangiji ya kiyaye. Da ta aikata, hatta idza qadirtu alaiha, sai da na samu iko a kanta, qalat la uhillu laka an tufaddal khatima illa bihaqqihi, ko an tufaddal kha ko khatama illa bihaqqihi. Baya halatta a gare ka, ma'ana ka buɗe zobe sai da hakkinsa. Wannan kinaya ne, ma'ana baya halatta ya kusance ta ba tare da aure ba. Fataharrajtu min alwuqu'i alaiha, sai na ji tsoron aikata zunubi in afka mata. Kai, a wata riwayan an ce ya samu iko a kanta kamar yadda mai gida yake samun iko da iyalin shi. Duk da haka tana tuna Allah, sai ta tuna mar, ka ji tsoron Allah ba, kada ka ɓare zobe ko ka huda zobe sai da haƙƙi. Kai, tana gaya masa wannan, sai imani yadda ke zuciyarsa, sai ya ce fansaraftu anha, sai ya tashi. Daga shi sai ita, ya ba da kuɗi kuma an ba shi dama, amma da aka ce masa ji tsoron Allah, sai ya ji tsoron Allah ya daki zuciyarsa. Da gaske ta faɗa wannan maganar daga zuciyarta, ce masa ji tsoron Allah, sai ya faɗa a zuciyarsa, shi ma zuciyar tana cike da tsoron Allah. Ya Allah, wa hiya ahabbun nasi ilayya, fa ka san ba wacce nake so a duniya fiye da ita. Jama'a, kun san in mutum yana son mace kuma ya ake fama, ko ba haka ba? Manzon Allah ya faɗi wata magana, ya ce ban taɓa ganin mutum mai cikakken hankali, ban taɓa ganin marasa hankali masu rikirkita hankalin mai hankali irin mace ba. Ko ba haka ba jama'a? Duk yanda kake ganin namiji da ƙwazonsa, ba kai wasa yarinya ai shekara 16 ta wajijjiga shi. Ko kana kaman da wasa ne? Idan Allah ya manna masa son ta, to aiki ya kwana mar. An dinga yi, ba wanda ya sai fahimtar da shi. Shi yasa duk wanda kuka Allah ya jarabe shi da son mace kaza kaza, wani ya koma gefe yana ta kumfan baki, da wasa kake kai din ma an taritsa kaza, ka daina kumfan bakin, yi masa addu'a. Addu'a kawai za kamar kun gane, Allah Ubangiji ya yi masa wannan damuwa Allah. Amma in dai wannan ne, kai ma in aka juyo kanka ba za ka share ba. Ga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mijin Barira, aka yanta Barira, shi bawa ita baiwa, aka yanta Barira, an ba ta dama a shari'a, ta ce ita ba za ta zauna da shi ba. Tun suna magana a gida ya ɗauka wasa ne, ya ta fara haɗa kaya, ce haɓa Barira, ki tuna soyayya. Ta ce soyayya ya ƙare, sai na fita. Kai, da ya ga ta miƙe, shi ma sai ya miƙe, sai ya ga abun ya wuce zama, ta kama hanya ya bi ta, ya ta rufa a guje, shi ma sai ya rufa. Sahabi radiyallahu anhu ya take wa sahabiya radiyallahu anha gudu. Suka haɗu da Abubakar da Umar, ya tsaye da ita, ya ake kuke gudu ya ɓe haka? Ce son ta nake. Ya kefa ba na son shi. Manzo Allah ya ce ki koma. Ta ce ya Rasulullah, umarni ko biko? Ya ce biko. Ta ce ba komawa.
Sai gashi Abubakar ya kalle shi yana kuka, sai da hawaye jika masa gemu yana diga. Barira, ki taimake ni. Balle wani bakar fata dan wata ta zo ta rikita masa, ka ce mu kana mamaki. Kai dai yi addu'a kawai, wallahi kai dai yi addu'a. Shi sa kullum ina faɗa cikin addu'o'inka kana cewa, "Ya Allah, kar ka jarraben da mugun so akan ɗa da mata." Wallahi za ka samu jarrabawa, jarrabawa ce mai girman gaske. Kun gane? Domin duk walakancin da ta ma baka yi cewa duk yaron, duk barnar da ya baka gani. Sannan in Allah ya jarrabe ka ya rasu ko ta rasu, aiki ya sake samun ka kuma. Amma so daidai da ta ruga, yana ganin Abubakar da manzon Allah fa ya basu, ya sake rufawa da ita. Annabi ya ce, baka yi mamakin kin da take masa ba? Baka yi mamakin son da yake mata ba? Ga wani sahabi ma zo ce, "Ya Rasulullah, matata la turaddu yada lamisin, ba ta mai da hannun mai shafa." Mana duk wanda ya zo ya ce bismillah. Manzo Allah ya ce, sake ce. Ni in sake waye? Ya ce, wallahi manzo Allah, ban san sake matan nan ba. Za ka ce so sai ka je kai haƙuri, ta zama matar jaraba. To kaga in har mutum so da matarsa zai kai da ya gane ba ta mai da hannun mai shafa, ko ba zai iya rabuwa da ita ba, jama'a, an samu jarrabawa, ko ba haka ba? To kada kai fatan Allah ma irin wannan jarrabawa. Allah ka tsare mu. A wataraktu dhahaba alladhi a'taituha, na bar mata kuɗin ma, nace je ki da kuɗin ma. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtiga'a wajhika, ya Allah, in ka san dan kai na yi, fafruj anna ma nahnu fi, kai ai mana abun da muke ciki ma. Fanfarajati sakhratu, sai dutse ya sake matsawa, gaira annahum la yastati'una al-khuruj minha, amma dai ba za su iya fita ba. Jama'a, na biyu kenan. To ga na ƙarshen. Qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya ce, wa qala thalis, sai na uku ya ce, Allahumma inni ista'jartu ujara, ya Allah, na ba masu aikin kodago aiki, wa a'taituhum ajrahum, na ba su dukkan ladansu, ghayra rajulin wahidin, sai mutum guda ɗaya rak, taraka alladhi lahu wa dhahaba, ya bar mun ladansa ya tafi. Fasammartu ajrahu, da ya bar mun ladansa, mu ɗauka kaman 1000 ko 2000, sai na dinga jujjuya masa ladansa, hatta kasurat minhu al'amwal, har dukiya ta yi yawa. Waja'ani ba'da hinin, bayan wani tsawon lokaci sai ya zo mun, sai ya tuno talauci ya bugo shi. Fakala, ya Abdallah, addi ilayya ajri, ba ni lada na. In ce wani lada? Shekara kaza kaza ka manta na yi kaza baka biya ni ba. Fa qultu, kullu ma tara min ajrika, duk abun da ka gani a nan ladanka ne. Min al-ibili, duk raƙuman da ka gani iya ganin ka ladanka ne. Wal bakar, duk shanun da ka gani a nan ladanka ne. Wal ganami, duk tumakin da ka gani a nan naka ne. Wal raqiqi, duk bayin nan naka ne. 2000 sun koma garken raƙuma, garken shanu, garken awaki, tarin bayi. Fakala, ya Abdullahi, la tastahzi'u bi. Malam, dan Allah kar ka mun izgili. Adala zaro 2000 naka bani. Bana son izgili da Allah. Ba ina ba maganan wasa ba, irin walan da Allah ba wasa nake ba, ina sauri. Yanzu kai ne tun shekara 5 taba wani aiki, eh, yanzu kawai kuna cin karo shi, kuma rana an ce ba ce ba ne, malam, 2000 na ba ba ni. Sai ce, kaga dunna fedi har ƙarshen layin nan, na fen nan dun naka ne. Kaga wayannan bajat din har kwanan can dun naka ne. Kaga wannan a korukura mai taya ukun nan da kuke faɗa mata wani suna, dun naka ne har iya can. Kun gane ko? Dala me zaka ce masa? Ce, malam, dala ba wasa nake ba, a sallame in tafi. Dan kai ka san 2000 ana maganar nafe arabu nan ne? To kamar haka ne. Fakultu, sai na ce, a inni la astahzi'u bika, ba izgili ba ne. Da gaske kaji kaza da kaza da kaza da kaza ya faru. Fa akazahu kullahu, ya ɗebe raƙuma, ya ɗebe shanu, ya ɗebe awaki, ya ɗebe bayi. Fastaqahu, ya kora su gaba ɗaya. Falam yatruk minhu shay'a, bai bar ko akuya guda ba, ko raƙumi guda ba, ko sa guda ba, ko bawa guda ba. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtiga'a wajhika, ya Allah, in ka san wannan dan kai kaɗai ne, fafruj anna ma nahnu fi, Allah ka yaye mana halin da muka shiga nan, kar mu banu a nan. Fanfarajati sakhratu, sai dutse ta yu.
Ta bar waje, sai ga ƙofa, ko su duk uku za su iya fita. Fa kharaju yamshuna, ga sanan sun fita su uku, sun kama hanya suna tafiya gida. Jama'a, mai hadisin nan ya koya mana? Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi da Muslim da Ibn Hibban a cikin sahihinsa, a hadisin Abdullahi Ibn Umar. Anan ma bil ikhtisar ne, a taƙaice aka kawo hadisin. Abinda kawai yake so isar mana, an isar mana da sako guda uku ne. Na farko shine ya nuna mana tsantsan ikhlasi da yin abu fi sabilillahi tsakaninsa da iyayen shi. Na biyu, ya nuna mana tsantsan kame kai. Ya samu dama iya dama, daga ci sai mace, kada aka ce ji tsoron Allah sai ya bari. Abu na uku, ya nuna mana kame haƙƙin jama'a. Kaga bai san zai sake ganin mutumin nan ba ko ba zai sake ganin shi ba, amma dai ya ci gaba da kula masa da wannan dukiya yau da gobe, yau da gobe, har ta zama abun da ta zama. Wannan kuma yana nuna mana duk halin da ka shiga, komin tsanani, kowane irin tsanani ka shiga, to akwai abin da za ka gaya wa Allah. Yanzu kowa a nan ya san wani aikin da ya yi tsakaninsa da Allah. Wala yanzu wata ka sani wani yanzu haka kawai, wani ya taba zuwa kawai ya same shi, ya tare shi, ya ce don Allah gidana ba abin da za a ci kaza kaza, ya ɗauka ya bashi, ya san don Allah yi. Wani ya san kaza, wani ya san kaza. Wani malami, kullum ina ba da kisansa, ya taɓa ba da labari mai muhimmanci da yake nuna don Allah ya yi, kuma la'alla in yayi tawasili a irin wa'annan munasaba din sai Allah ya karɓa. Ya ce gidansa ba a taɓa saka tukunya ba, amma yana karantarwa. Wani ya zo ya ce wallahi gidansa yana da 'ya'ya kaza, ba abin da za a ci. Ya ce ya ɗauke shi a mashin, ya ce mu je gida. Yana zuwa cewa matan uku ba a taɓa sauke tunkunya ba, yau a sauke, ku ba shi garin nan gaba ɗaya. Ba wacce ta yi musu, suka ba shi. Sake ana ruwa, ya ce ya sake koma makaranta. Shi kan ya dawo ba abinci ne ai. Ce yana dawowa ya samu an kawo masa buhun shinkafa mai toliya da kuɗi 20,000. Waye kawo? Suka ce su ma an ce kawai a bawa malam ne, ba san waye ba ne. Sai ya ce wa matan, to ko uku ko 5,000 5,000, ni ma ogan 5,000, ga kuwa buhun shinkafa, ga lada. To kowa a nan akwai wani aikin da kai dan Allah. To in ka san in ka shiga wata damuwa, ta yi cikin dare ka yi alola, ka ɗaga hannu ka ce ya Allah, ka san na yi kaza. Allah ya sani. Ya Allah, in ka san dan kai na yi, Allah ni kuma ga damuwa na. Wallahi tallahi ko kwanto kar ka yi, an gama sai Allah ya biya ma, insha Allah ta'ala. Jama'a, mun gane wannan daman. Wannan babu yana koya mana muhimmancin ikhlasi. Za mu ci gaba ko za mu tsaya? To shikenan, lokaci yayi kuma mun zo ƙarshen wannan hadisi. In Allah madaukacin sarki ya kai mu sati mai zuwa, za mu ci gaba.
Tambaya cewa assalamu alaikum, fatan malam yana lafiya. Ce malam shine abokinsa soja ne, a ɗaura masa aure sati 2, tsawon sati 2, amma bai sadu da matar ba sai Allah ya masa rasuwa. Malam, ya matsayin sadaki, gado da kuma takaban matar? Assalamu alaikum.
Idan mace mutum ya aure ta, babu abun da ya haɗa su. A na farko dai, idan ya saki yayi, idza tallaqtumun nisaa min qabl an tamassuhunna fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Idan mutum ya auri mace ya saki kafin wani abu ya haɗa su, to babu idda. Amma bi mujarradil aqd, dama mace ta ci rabin sadaki. Kun gane ko? Da zarar an ɗaura aure, mace ta tafi da rabin sadakin mutum. Sai dai abin da zai biyo baya ko a dawo da rabi, amma dai rabi ta tafi da shi. To amma malamai na ganin idan kuma mutum mutuwa yayi, to wannan matarsa ce za ta yi ta kaba kuma za ta gaje shi. Ina fata mun gane. Za ta yi ta kaba kuma za ta gaje shi. Amma wancan shi in saki ne, in shi ya sake, fa malakum alaihinna min iddatin ta'tadduna.
Ina fatan mun gane. Allah ya gane da mu.
Allah ya saka da alheri. Sannan game da abin da ya shafi littafin da ake wato karantarwa, kuma sati biyu da ya gabata mun yi magana cewa ana neman littafin. Gaskiya har yanzu ba a samu littafin a kasuwa ba, amma bisa shawari akwai hikima da aka yi, aka ɗauki littafin kuma an buga shi a garin Eko, wanda ga kwafin littafin an zo da shi. Kuma kamar yadda muka faɗa, kuɗin da aka yi wa littafin shi ne ₦3,000. Duk idan wanda wato akwai wanda ke buƙata zai samu ko Malam Lukman ko Malam Yusuf ko Malam Ibrahim ne, insha Allah in an yi bayani sati mai zuwa za a
Da yi can ko? Gashi nan.
Kafin nan littafin idan ya yi wa mutum yawa ma sun ce za a iya raba shi da yawa mutum wani
Eh, zama.
Saboda gaskiya littafin yana da yawa.
Yana da yawa.
Amma dai gaskiya an yi matuƙar ƙoƙari.
Gaskiya an yi ƙoƙari ƙwarai da gaske ma kuwa.
Inda ya kamata a duba shagunan sai da littattafai a jihohi da shaguna manya na yanar gizo da yawa an yi ta nema, gaskiya ba a samu ba.
Ka
Sai sa aka yi ƙoƙari aka yi wannan hikima, muna fata Allah ya taimake mu.
Amin. To ina ga shi kenan. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Waton tun bara sai da na so ne lecture akan matsalan haɗa sallan nan. Wallahi time ne gagara. Kuma bana ma da ina so mu yi, waton idan abu an ce ruksa ne ko, to akwai waɗanda har sun ƙetare iyaka akan ruksa, har sun ƙetare iyaka. Yanzu kamar yadda ka faɗa, kawai cikin da ganin hadiri sai ka je ka zubar da ruwan drum, don ba a yi ba fa. Gaskiya akwai ka'idoji da yawa da ya zama wajibi ne mutane su kula, kar suna wasa da addini sosai in sun ji rukusa ɗin. Akwai rukusa, amma kuma akwai shurut na rukusa ɗin. Wanda wasu ma malaman na ganin ma idan aka yi wannan jam'u suri aka gama, ba dama ka yi shafa'i da wutiri, ba dama ka ci gaba da zama a masallacin, sai ka tafi. In ka zauna har isha ya same ka, za ka sake masallan isha. Wasu kuma a bakin masallacin za su koma kuma su ci gaba da hira kuma. Wani kuma ga gida ga gida, yadda ko sufa ma ba zai hana shi fita a ca'o ba kuma. Duk waɗannan abubuwan ne da ya zama do a kula, amma dai yanzu lokaci ya tafi, wani lokacin za mu yi in Allah da ba da nisa ba, ko a cikin karatu dai za mu ɗan samu mu ɗan yi magana in Allah yadda. Allah ya taimake mu. Na'am. Ai abin da ba su gane ba, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin na ga Tabuka ne ko wani abu makamancin wannan, ya haɗa sallah haka kawai. Shine ake ce masa, wato kasan akwai jam'u takdim, akwai jam'u lil haja, akwai jam'u ta'khir. To in jam'u lil haja ne, jam'u lil haja ake ce ma wannan, ya halatta amma lil haja. Me jam'u lil haja? Yanzu kawai dan za mu yi wani program din mu kawai sai mu je mu hada azhar da lasar, ba mu isa ba. Wannan hajatu anfusina ne, yana damuwar mu ne. Amma akwai wani abun da zai kawo a hada. Misali, ɗauki wani abun da karawa ne tsakanin musulunci da wanda ba musulmai ba, sai ya zama raba lokacin nan zai sa musulunci ya samu tangarɗa, to an samu haja kenan, to za a iya haɗawa ana. Amma haka kawai don mun shirya program ɗinmu ba wani dalili ba, kawai shi ne mu zo mu gaure sallah mu ci abuna, a ba mu isa ba.
Ina fata mun gane. Mutum shi da kansa ma yana iya jam'i shi kadai ma ya hada su inda dalili. Yanzu wani yana da farfadiya ko yana da wata cuta tana yawan tashi masa ƙarfe 2:30, in ta rafke shi kuma sai aka har rana ta faɗi bai farka ba, to yana yin azahar sai ya la'asar kawai. In ta faɗo ma shi kan yayi jam'u lil haja. Amma haka kawai abinda wasu yan acaɓa suke yi, wani ya ta yawon banza, ya tashi da safe an ce gobe balance, sai ya yi asubahi, ya yi azahar, ya yi la'asar, ya yi mangariba, ya ce wa Allah ka sa akwai balance a kaina. Ina ruwan Allah da balance ɗinka? Ina ruwan Allah da balance ɗinka? Wannan mugun ganganci ne ai. Wa'annan duk a kiyaye gaskiya. Allah ya taimake mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin warham Muhammadan wa ala Muhammad kama sallaita wa rahimta barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka kara mana imani, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyi Allah ka tsare mu. Wayannan kwanaki 10 Allah ka ba mu ikon ribatan su. Mahajjata Allah ka sa su yi aikin haji lafiya su dawo lafiya su yi karɓaɓɓe. Ya Allah, duk wanda yake cikin kuncin rayuwa Allah ka fitar da shi. Ya Allah, masu sana'o'i da masu ayyuka daban-daban Allah ka sanya albarka a ciki. Ya Allah, duk wanda yake da ɗa ko mata kan garariya, Ubangiji ta Allah ka shiryar da su. Ya Allah, duk wanda take da mugun miji Allah ka shiryar da shi. Ya Allah, muna roƙonka siyasa da aka fuskanta ka za a mana shugabanni da za su zama na alheri a rayuwarmu da addinin mu. Ya Allah, muna roƙonka tsadan taki dai da manoma Allah ka kawo sauƙin sa. Ya Allah, ka kawo mana sauƙin rayuwa. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.